Ku ɗan yi haƙuri da Allah, afuwan. Yawa, afuwan da Allah, kamar yadda nake faɗi, wato sanarwa ce kamar guda uku. Sanarwa ta farko ko abu na farko shine ba da haƙuri saboda karatun da na sa jiya ban samu damar gabatar da shi ba. Da haka ina ba wa al'umma haƙuri waɗanda suka tara suna tsammanin zan zo. Cikin ikon Allah aka samu matsala bisa ƙa'idar wa ma tasha'una illa an yasha Allah, saboda ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi ke tabbata, wanda Allah bai ga dama ba ba zai tabbata ba. Abu na biyu kuma bayan ban haƙuri shine sanarwa bisa karatun. Na ɗage shi zuwa yau da daddare. Da na so na yi da safe gaskiya, wato sai na fahimci da safe jama'a suna wajen aiki, saboda idan muka zo za mu zo mu buɗe littafi mu karanto mu ƙara bayyana abubuwa. To akwai waɗanda suna wajen aiki ba lallai ba ne su samu dama na bibiya, amma in ka sa shi ƙarfe 9 na dare, to duk wanda yake kasuwa da wanda yake gurin aiki kowa ya dawo gida. To kaga za a bawa ɗaliban ilimi dama da jama'a su saurara su tantance zare da abawa. Shi yasa insha Allahu ƙarfe 9 na daren yau in Allah ya yarda wannan karatu zai zo, wanda in muka gama karatun sai kuma mu jirawo shin dakta zai janye kuskuren da ya yi, zai canja wannan batu nasa ko har yanzu yana kai. So da yawa za ka gani malama sukan faɗi abu, gurin aikata wannan abin nan ya yi wahala aikatawa. Mu ma muna yi, za ka ji mun ce kaza, ko mu mu ce in mun ga gaskiya za mu karɓe ta, ko mu mu ce in an mana gyara za mu karɓi gyaranmu, ko wannan kowa zai iya faɗi, kuma mu ma muna faɗi. To amma yin sa a aikace shine abu mai wahala. Yin sa a aikace shine abu mai wahala, sai dai wanda Allah ya wa gamdagatar. Amma tunda dakta malami ne wanda yake gaya wa al'umma ko da yaushe cewa ai ahli sunna ba wanda ake bi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya kuskure aka gyara masa dole ya karɓi kuskurensa ya karɓi gyaransa, to sai mu tara mu gani shin a aikace zai gyara. Wanda kamar yadda na faɗi, wa'annan abubuwan da dakta ya yi a ilimance, a addinance, a aƙidance ba daidai ba ne, ɓarna ne wa tafiyar sunna. Shigo da jahili, ba wa jahili dama da har a kai shi matsayin ijtihadi, wannan za a ruɗar da mabiya na sunna, za a sa yi wa mabiya na sunna illa cikin aƙidarsu, saboda afkar ne da shi na Boko Haram. Kuma kai dai mai sauraro na da wanda kai kake bibiya tun daga farkon ƙadiyar, ka tabbata ka yi imani kuma ka yadda ba zai yiwu a ce wai dakta bai fahimci wannan yaron yana da fikirar Boko Haram, ba zai yiwu ba. Hanni da ban kai dakta ba na fahimtu, wanda na yi magana a kansa tun kafin na yi inna alhamdulillahi na hamadahu da ya ci, tun kafin na haska shi ta nan na zo ne bayani na ce wannan yaro fikirar Boko Haramun ke ɗauke da ita, saboda ba mai hankalin da zai saurare shi so biyu ko so uku kai ko so ɗaya a ce wai bai fahimci inda yaran nan ya dosa ba. To kaga za ka fahimci cewa lallai dakta ya fahimci inda ya dosa. Amma mai tambaya yakan iya tambaya, to me yasa dakta ya san illar da yaron yake ɗauke da ita, ya san aƙidar Boko Haramun yaron yake ɗauke da shi, kuma ya ba shi dama, kuma ya zaunar da shi akan kujerarsa ta karantarwa, kuma ya haska wa al'umma shi, kuma har ya ba shi matsayin ijtihadi? Amsa shi ne, dakta shi in dai kana tare da shi duk muninka to kai kyakkyawa ne, duk dattinka to kai mai tsafta ne, duk illarka In dai za ka goya masa baya, to baka da illa. To wannan shi ya ruɗi dakta, ko in ce shi ya janyo dakta bai kalli janibin illar da wannan bin Muhammad ɗin zai wa tafiyar sunna ba, sai ya kalli janibin shakhsiyarsa, ana tare da shi. Tunda ana tare da shi, ko ana zagin waɗanda shi yake da matsala da su, ko ana yin ƙoƙarin amfani da waɗansu kalmomi ƙazamai, tunda ya yi muwafaƙa da shi a nan, kawai sai yake ganin ya kau da kai wa illar da yaron zai wa sunna, ya kau da kai wa fikirar da take tattare da yaron, kawai ya mai da hankali bisa kawai yaron yana tare da shi. Wannan shi ya janyo, saboda duk mai bibiyan dakta wanda ya ma'amala da shi zai san haka yake. To yaron nan sai mun tashi tsaye, wallahi yawa sunna illa ba karama ba. Wallahi a yanzu din yanda nake bayani, ka san yanzu akwai waɗanda ahli sunna ne amma sun ruɗu, gani suke dakatar da yaron ma da aka yi zaluntarsa aka yi. Wallahi akwai su. Na buɗe gida a TikTok, sun hau, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. Ka san a cikin ahli sunna waɗanda suke zuwa kare dakta ina TikTok live, cewa suke wai kowa ma zai iya ijtihadi. Yanzu dan Allah ɗan bid'a ya ji ka kana ahli sunna da kake da'awar karatu, wai ka ringa cewa kowa ma zai iya ijtihadi. Kai ka san cewa mabiyan jahilai ne, ba su ma san inda aka dosa ba, kowa zai iya ijtihadi. Wallahi wannan kalmar mutane sun faɗe ta, mutum ba ɗaya ba ba biyu ba. Kawai a'a, saboda sai an kara abin da dakta ya faɗi na cewa yaron ijtihadi yayi. Wai kowa, hadda akwai wanda ya zo gabana ina live yake ce min ai kowa ma zai iya ijtihadi, Allah ya ce walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, kowa ma zai iya ijtihadi. To sai na fahimci tabbas muna da matsala a tafiyar sunna ba ƙarama ba. Matuƙar jahilai ne a cikinta waɗanda ba su san inda ilimi ya dosa ba, matuƙar 'yan hayaniya ne suke bin malama da kuma marasa tarbiyya da jahilai, to tabbas muna da matsala, tabbas muna da matsala. A'a, sunna tana son mutumin da yake ɗalibin ilimi, mabiyi, mai iya tantance baƙi da fari. Sunna tana da buƙatar wanda yi karatu, saboda ita ba a yin ta da jahilci. Idan za ka yi kishin sunna bisa jahilci, sai dai ka yi ɓarna, amma ba ka amfanar da ita ko ka janyo mata amfani ba. Sai na fahimci cewa tabbas muna da matsala a tafiyar sunna. Da haka ba za mu gushe ba muna bayyana illar da dakta yi wa tafiyar sunna ta ɓangaren bawa wannan yaron dama da kuma ƙoƙarin bashi kariya, saboda ya faɗi abubuwan da dakta yake ganin yake da ra'ayi. Wallahi akwai wani bidiyo wanda in na zo a anjima zan danna muku shi. Ashe sanda yaron ya je Dutsen Tanshi gurin dakta, wai ashe abin da ya faru, dakta wai ce yayi shi ya san shi amma a Facebook, wai a social media. Wallahi abin da ya ce kenan. Yanzu dan Allah dakta, a matsayinku na malaman mu, dan Allah, dattijai da al'umma suka ba ku amanar addini, suka ba ku amanar aƙida, kawai daga sanin mutum a social media kawai sai ka ɗora shi akan kujera. Dan Allah, dan Allah, daga saninsa a social media kawai sai ka ba shi dama cikin addinin mutane. Dakta, Allah ya sa ka gane, sai ka ba shi dama cikin ilimin mutane. Dakta, sai ka ba shi dama cikin addinin mutane daga saninsa a social media. Jama'a sun ɗau addininsu da mahimmanci, kuma ba abin da ya fi aƙida mahimmanci, ba a wasa da ita. Duk mutumin da zai samu kalal a cikin aƙida ka ba shi dama, to ka turo wa al'umma illa. Wannan shine maganar gaskiya wacce tana da ɗaci, amma dole a faɗe ta.
Eh, tana da ɗaci, dole a faɗe ta. Wallahi da na ji dakta yana cewa shi ya san shi a social media, wallahi na ɗora hannu aka na ce amma ya haɗa shi da Malam Abubakar Gumi. Ya ce kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya yi ijtihadi, amma a social media ya san shi. Haka dakta ya ce. Sai an jima za ku ji karatu insha Allah. Haka ya ce a social media ya san shi, amma ya ba shi dama wa addinin al'umma. Tsaya kuma ku ji. Wallahi abin ya ɗaure min kai.
Wanda na fi sani shine shi ma dalilin sani na shi shine hanyar social media, shi Malam Muhammad shine na sani, amma sauran waɗanda suke tafiya tare da su gaskiya ba wanda na waye da shi. Ko a saka maka shi a daidai nan haka. Yawa.
Za ku gani.
إن الحمد لله نحمده.
To ni daga cikin su wanda na fi sani shine shi ma dalilin sani na shi shine hanyar social media, shi Malam Muhammad shine na sani, amma sauran waɗanda suke tafiya tare da su gaskiya ba wanda na waye da shi. Ko a saka maka shi a daidai nan haka. Yawa. Yawa.
إن الحمد لله نحمده.
Kaji. Dakta a social media ya san shi. A social media ya san shi. A social media ya san shi. Kuma na tabbata fara sauraron bin Muhammad, kai ka saurare shi halka ɗaya, dole ne ka gane inda ya dosa. Wallahi ni duk da kuka gana haska shi, ni ba bibiyarsa nake ba. Kawai da na leƙa na ga abin da yake ɗauke da shi, kawai sai na zo na haska shi. Ni ba bibiyarsa nake ba wallahi, saboda ba ni da lokacin bin irin wannan jahila. To kai ka ce dakta bai san me yake ɗauke da shi ba? Kai ka ce dakta bai fahimci yana da fikirar Boko Haramun ba? Ai in kai haka ma ka kaskantar da darajar dakta, ka ce wai bai gano shi ba tun lokacin. In kai haka ka kaskantar da darajar dakta. Ai ka ce wai bai gano shi ba, kenan kana cewa Alkanawi ya fi dakta ganewa kenan. Kana cewa Alkanawi ya fi dakta fahimta kenan. In bai fahimce shi, wala ya fahimce shi kuma ya gane me yake ɗauke da shi. Kawai dai abin da ya sa ya ba shi dama kuma yake ƙoƙarin kare shi, yana wa'yansu abubuwa da dakta yake sha'awa. Shi yasa da ya gan shi ma a social media ya san shi kuma a nan, shi yasa ya tarfe shi hannu bibbiyu. Akwai sanda ya taɓa cewa in kuna cewa Dr. Idris ya ce ga wani nan daga Abuja ya ɓullo. To kaga kenan ashe ya san abin da yake yi. Kaga ashe ya san abin da yake yi. Amma abin da ya kai dakta zuwa ga wannan, Allah ya gafarta masa, Allah kuma isa ya gane, Allah isa ya karɓi gyaran da ne masa. Abin da ya ruɗi dakta ke tsammanin shine halayyar dakta na wanda yake tare da ni shine mutum, na wanda ya bar ra'ayina shine yake kan daidai, na duk dattin mutum, duk ƙazantan mutum, in dai zai goya min baya, zai yi irin salo nawa, to shi wannan shine mutumin kirki kuma shine mai kyau. Amma duk munin mutum, duk wani rashin kyakkyawan abu na mutum, in dai kana tare da shi wannan ko kun haɗu a wajen wani abu da shi yake yi, to kai kai ne mutum. Da haka in Allah ya kai mu an jima, za mu fito mu ƙara ba da dama kuma mu ƙara bayyana illar da dakta wa ahli sunna ta shigo da wannan mutumin, da kuma ba shi matsayin ijtihadi, da kuma kamanta shi da Malam Abubakar Gumi, amma a social media ya san shi, ta hanyar social media ya san shi. Nan na tabbata dakta bai san malaminsa ba. Na tabbata dakta bai san a wajen waye karatu ba, na yi imani bai sani ba. Kai, na tabbata dakta bai san wani malami da wannan bin Muhammad ɗin ke dangantuwa zuwa gare shi ba, na tabbata bai sani ba. Kuma na tabbata dakta bai san wani ahli sunna malami da yake tare da wannan bin Muhammad ɗin ba, na tabbata dakta bai sani ba.
Amma duk dakta ya rushe wannan, ya koro wa al'umma wannan bawan Allah. Yanzu dai an dakatar da shi, amma an babbaye da ƙura, saboda akwai waɗanda suka ruɗu da irin karɓar da dakta ya yi masa, da irin abin da dakta ya faɗi a kansa. Suka ruɗu, suna ganin wai cutar sama akai, wai zalunta sama akai, suna ganin bin Muhammad ɗin nan aƙidar sunna ke ɗauke da ita. Kaga duwa ya janyo wannan shine malamin mu Dr. Idris. Wannan shine maganar gaskiya. Kuma abu na biyu da na fahimci Dr. Idris shine yana so a ce duk duniya shi shi kaɗai zai yi magana, ba wanda ya isa ya saba. Yana so ya taƙaitar da harkar ilimi wa abin da ya fahimta kaɗai. Ko da a ce cikin magabata, ko da a ce cikin malamanmu na baya sun faɗi wani abu, to kai baka isa ka zo ka maimaita shi a rayuwar ko a zamanin dakta ba. So yake tattara mas'alar ilimin kawai ya sa akan abin da shi yake faɗi. To mu ɗaliban ilimi, in muka yi haka ko muka biye wa haka, mun tozartar da ilimi. Dole ne a samu hurriya ilmiya, dole ne a ba mutane majal matuƙar maganar karatu za su yi da haka. Amma a taƙaice wani abu a waje ɗaya, duk wanda ya saba a ci masa mutunci, duk wanda ya saba a gaggaya masa magana, ko da mas'ala ce ijtihadiyya, a matsayin mu na ɗaliban ilimi, in muka biye wa haka ko muka yadda da haka a harkar ilimi, mun ci amanar ilimi. Matuƙar malaman baya sun tattauna, to dole abin mutane su tattauna. Amma dakta abin da yake so yake a ce kawai shi ne kawai in ya faɗi Sidratul Muntaha, ba wani malami da ya isa ya faɗi, shi kawai abin da ya faɗi shi ne za a bi. To ai ba a ƙarfa ƙarfa a harkar ilimi, ba a ƙarfa ƙarfa a harkar ilimi. Me yasa da ake cewa ijma'i, ake cewa al-ijma'u sukuti, da aka kawo cewa la yunsabu ila sakitun qaulun, da aka kawo dawabit na wani irin shiru ne mutum zai yi a ce ya zamanto al-ijma'u sukuti, sai aka ce shirin kada ya kasance an haufin wa haibatin, haiba ce ta sa ko tsoro. Da yawa fa waɗansu suna da saɓanin fahimtar dakta, amma suna tsoro kar su faɗi a ci musu mutunci. Wallahi da yawa. Kai, wannan live ɗin da kaga ina zuwa ina yi, akwai da yawa daga cikin ɗaliban ilimi wanda suke tare da ni amma ta ƙasa, amma tsoro suke ji su fito su bayyana suna tare da ni, don sun san za a zage su, don sun san za a ci musu mutunci. Ni ma ɗin siya na yi da kuɗina, kuma zan ci gaba da siya. Na sarayar da mutunci na wa maslahar sunna, na sarayar da shakhsiyata wa maslahar sunna. Matuƙar mutum ɗaya ko biyu za su gane, to na sarayar da komai. Mutuƙar za a gane, ko da ba a gane ba yanzu, ko bayan na mutu ne za a gane. In aka gane, na samu lada. Kawai fatana ne saboda Allah, fatana na yi da kyakkyawan niyya, fatana na hararo maslahar sunna a lokacin da nake, kawai fatana kenan. Da haka suna nan da yawa wanda abin yana damun su, amma suna shayi suna fitowa, don sun san in sun faɗi zagin su za a yi, in sun faɗi dakta zai ci musu mutunci. Sai kaga sun yi gum, sun yi shiru. To abin in yi yawa kuma ya zo ya mamaye ko ina, sai ya tewa ilimi illa, ya tewa sunna illa. Sai a koma ga wa'insu abubuwa a rubuce amma ana tsoron karanta su, ga wata fahimta a rubuce amma ana tsoron faɗarta, saboda in ka faɗe ta za a ci ma mutunci, in ka faɗe ta za a zazzage ka. To suna nan da yawa ɗaliban ilimi, kowa tsoro yake ji, amma ni dole in faɗi, kuma zan ci gaba da faɗi. Kuma na kai limit ɗin da ba zan saurari kowa ba, tunda ai ba wanda ya isa ya ce kada in buɗe littafi na karanta. Ba wanda ya kai wannan ƙimar na ya ce kan na buɗe littafi na karanta. Tunda aka yi littafi ake siyarwa a kasuwa, na je makaranta ne karatu, To dole ka in buɗe na karanta. Shi yasa ba zan zagi ba kuma ba na yi. Amma dai wallahi na ga illa cikin tafiyar sunna, illa cikin ilimi, wallahi sai na yi bayani, sai na buɗe littafi na karanta. Kuma in na karanta na maimaita, kuma ne ta yi na ma fara yi kenan. Duk wanda za ka kira na ta gefe sai dai mu tattauna da kai. Akwai da yawa waɗanda suka kira ni ta ƙasa sai su ce eh, abin da Dakta yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Amma in sun fito live sai su ce suna tare da shi. Da yawa akwai waɗanda suka yi mun irin wannan. Kamar wato abin ya zama kamar mai munafunci, mu zo da fuska biyu, ta ƙasa mu nuna kaza, ta sama mu nuna al'umma kaza. Ai ya zama munafunci. Ni ba a yin munafunci da ni wallahi. Ka tambayi duk wanda ya zauna da ni, ni ba na ɓoye abu a zuciya, ba na munafunci. Ban fahimta ba in ce na fahimta, ba na haka. In dai mutum zai faɗi gaskiya game da ni, ba na haka ne. Ba na tafiyar gulma, ba na tafiyar munafunci. Wai ban fahimci abu kaza ba na biyu, ba na haka. Shi yasa group ɗin da muke ciki a da, da Baffa Hotoro da Dr. Idris da Malam Kakisu da Malam Anas da Malam Adam da wannan Abu Aman ɗin haka da waɗansu daga ciki, wallahi duk wanda zaka tambaya cikinsu, ni na tarwatsa tafiyar group ɗin. Ni na tarwatsa tafiyar group ɗin, duk wanda zaka tambaya cikinsu. Saboda an ce a zo a haɗa a tafi da su Baffa Hotoro da su kaza, yanda dai kaga halayyar Dakta, duk ƙazantarka, duk muninka, in dai zaka goyi bayansa kawai ka zo a tafi, shi ba ruwansa. Haka aka ce a zo a tafi, na ce a'a, a tafi a kan me? Ya kamata a zo da sanadiyyar rabuwar a tattauna a naƙasha. Na ce musamman wa'annan suna da fahimtar cewa yanda za a yi wa malaman sunna raddi ko yanda za a yi wa 'yan bid'a raddi, kuma sun faɗi cikin group ɗin ba bambanci yanda za a yi wa wancan. Na ce wallahi ba a yadda ba. Na ce sam, na ce dole a kawo matsala a naƙasha ta, munaƙasha ilmiya, wanda yake da kuskure ya gane kuskurensa sannan mu tafi. Kaza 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 kaza. Dakta ya ce ina dawo da abubuwa na baya, ya fita daga cikin group ɗin, ya ce kamar shi a fahimtarsa ba dan Allah ake ba. To ni bana munafunci ne, haka nake, duk wanda ya sani. Daga ƙarshe su ba Foto da suka bi shi duk suka fita. Daga ƙarshe kuma bayan sun fita daga cikin group ɗin sun je sun jone, da yake kullu amrin la lillahi fa akhiruhu inna lillahi, da suka zo suka jone kuma sai muka gansu a rana, saboda daman haɗin baki aka yi ba haɗin kai ba. To shi yasa duk wanda ya san na haka ni nake, bana munafunci. Ban fahimta ba wai na nuna na fahimta, bana haka. Kuma ba a haɗa baki da ni. Kana da kashi a gindi in ce ban gani ba, zo mu tafi. Kai tsaya ku jima in fito muku da wani abu. Lokacin da aka fara ƙadiyyar na farewa Dakta raddi, wallahi summa tallahi akwai Afakalla sai da ya turo min da voice, amma wallahi har yau ban tanka shi ba, ban bashi amsa ba. Har yau ban tanka saboda ni bana tafiya da datti. Har yau wallahi ban tanka shi ba. Ya turo min da voice kaza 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 kaza, yayi bayanin sa. Me yasa ban tanka shi ba? Saboda kawai na ga ya samu zalla, tunda har ya koma yake haɗa kai da 'yan bid'a, to ni ba zan yadda a haɗa baki da ni ba. Wallahi har yau tun da yayi odiyon, in kuma yana ji na ya sanye min audio, in kuma na bashi amsa da Allah ya zo ya danna murya ta ga abin da na ce masa. Ban bashi amsa komai ba, saboda a tafiyar yadda na ɗauko ta bani da buƙatar sani, ba sai ya taimaka min ba ni. Haka kuma yanzu da kaga ina yi, ana ta bugo min waya, to wane ya sa baki mana, wane ya sa baki, su wane suna ina. Abin da nake cewa, nace kan wanda ya sa baki, ni kaɗai, in dai dan Allah nake, in dai zan yi ne bisa ilimi, wallahi sai na saita abubuwan da suka karkace. Shi yasa bana buƙatar kowa. Amma kana da wani wannan kai ka je kai kawai. Shi yasa har yanzu ni ban bashi amsar audio ba, saboda ban ga amsar da zan bashi ba. Eh, ban ga amsar da zan bashi ba. Shi yasa to wannan abu kenan. Sa'annan abu na ƙarshe wanda daga shi zan sauka insha Allahu sai ƙarfe 9 na daren yau, ku tara in Allah ya yarda. Akwai Malam Anwar wanda na ga kamar, dan ba zan ce ban gani ba, na ga kamar Yana wa wani yaro raddi a nan feji. Na gani Malam Anwar, tsaya in kiransa yanzu. Ku tsaya in kiransa yanzu Malam Anwar. Wato in ne kiransa yanzu akwai abin da zan gaya Malam Anwar, saboda wato mas'ala ta ilimi ne. Mas'ala ta ilimi ne. In mun san jahili ne ya yi magana, to bai kamata mu tanka ba. In mun san wawa ne ya yi magana, to bai kamata mu tanka ba, musamman a ga hotonsa ko bidiyonsa ko muryarsa a cikin fejin nan. Kuma Malam Anwar, tsaya dai in kiransa. Tsaya dai ne kiransa. Tsaya ne kiransa sai in gaya masa. Ɗan yi haƙuri da Allah, Allah ya sa yana kan layi. Ku ɗan yi haƙuri in kiransa da Allah, Allah ya sa yana kan layi. Wato abin da yake faruwa, saboda fejin nan da kuka gani manyan mutane suna bi, masu hankali, masu nagarta. Akwai malamanmu ma suna bibiya. To kaga shi yasa lallai mu kiyaye musu ƙimarsu. In wani jahili ne ya je ya zauna ko wani wawa yana surutu, wa'annan malaman ba su da lokaci, ko wa'annan masu hankalin ba su da lokacin da za su ɓata gurin sauraron sa. Yawa, gashi ya ɗauka. To amma in muka kawo shi nan fejin mu, ƙila in yana jahilcinsa a gefe ba su ma san yana yi ba. To mu in muka kawo kamar yanzu, su da suke ɗan bibiyan mu ne suna ganin kamar sun saurare shi ta ƙarfi. To shi yasa, assalamu alaikum, gashi ya ɗauka. Malam Anwar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Malam Anwar, Allah ya ƙara ma lafiya da mu gaba ɗaya, ya azurta mu da ikhlasi.
Amin, tare da kai malam. Amin.
Da Cikin hidima wa tafiyar sunna.
Amin, amin malam. Amin, amin, amin.
Duk abin da za mu, Allah ya sa mu dan Allah. Malam Anwar.
Amin. Na'am ya Sheikh, amin.
Wato akwai wani wannan ɗinka da na gani kane wa wani yaro raddi.
Na'am, wanda na sa video suka ce in cire.
Eh, wanda kwanaki ka sa bidiyonsa ko yana karanta Kur'ani ne, sai na ce ma ka cire saboda ma ganin irin wa'annan cikin fejin mu.
Na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne, ka kira ka mun magana ka ce cire.
To ran nan ai da ne kiran ka, ka ce min kana live, shine ma da na shiga sai na ji ka danna murya yana cewa ko menene ban wannan something
Yana magana cewa ya kawo maganan Sheikh Albani Zaria, ya kawo maganan Sheikh Kasim Hotoro, yana cewa shi ne Sheikh Kasim Hotoro ya karanta maganganun malumma masu son zuciya, amma bai jawo hadisi manzo Allah ba. Haka ya magana.
Ya karanto maganan malama masu son zuciya.
Amma bai kawo hadisin jakada shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
To kaga wato su Sheikh Usaimin su ne masu son zuciya kenan.
Su ne masu son zuciya. Ai sai shi ƙarshen maganan Sheikh Kasim Hotoro, shi ya kawo maganan Dr. Idris Abdulaziz cewa kamar idan kana son duk sa'an da aka samu sabanin malumma, in kana son malumma masu son zuciya, shi suka fi da maganganun magabata. Wato shi kamar shi yaron ya kawo Dr. Idris yana yawa Sheikh Kasim Hotoro raddi. To shi Malam Idris ba ya kawo gaban da shi Sheikh Kasim Hotoro ya tattauna wannan magana ba ne, ya kawo magana wurin son zuciya ne, inda yaro ya kawo magana kenan. Shi ya ce to yanzu za ku san mutane masu son zuciya da wani ba sa son zuciya. To kaga ya kawo magana ga abin nan tun da shi Sheikh Kasim Hafizahullah ya yi bayanin batun hadisi aka tambaye shi, shi bai ne kawo hadisi, bayanin malumma kai sai Sheikh Kasim Hotoro ya kawo.
Wato ka san
ga malumma sun ce kaza, ga malumma sun ce kaza.
Ka san wani abu, wannan abin da ya yi fikira ce ai ta Dr. Idris. Ka san dakta
dole wannan haka ne, na tole shi.
Eh, ka san dakta in ya zo abin da yake cewa, to malama sun yi saɓani, manzon Allah da waye saɓani?
Manzon Allah da waye saɓani?
Bayan kuma akan maganar manzon Allah din fa aka yi saɓani, amma sai ya nuna kamar ma ba akan ma maganar ba ne. Kamar kai da zaka faɗi wani abu kawai ka bi na son zuciya, ba wannan hadisin
ba. Kaga son zuciyanka, eh.
Eh, to kaga wannan fikirarsa ce.
Shi yake faɗi. To amma kana ji?
Wannan fikiran Dr. Idris ne.
To Daga dai ƙarshe, Malam Anwar, daga dai ƙarshe muna da roƙon wani alfarma.
wannan haka ne. Na'am.
Da Allah irin wa'annan jahilan yaran, dan Allah ko da kaga sun yi haushi a gefe ko sun wannan, da Allah da a daina zuwa a nemi musu raddi.
Insha Allah malam, in Allah ta yi, insha Allah.
A daina zuwa a nemi musu raddi, saboda kana ji ganin su a cikin fejin mu ma, wato kamar sun ma kai ne ma ganin su a cikin fejin.
Malam, ni tambaya ba nake son maka da Allah.
To Allah ya sa na sani, ina ji.
Da su Malam Aliyu, Dr. Jamilu, da su Malam Aliyu.
Na'am.
Me yasa ba su tattauna wannan kaliya ka buɗe littafi ka karanta wannan magana ta cewa ba su shiga kai munafiki ne, kai azzalimi ne, duk wannan su bar wannan ababen. Wannan personal, in kai munafiki ne, wannan personal life ka ne. In kai mayoro ne, kai personal life ka ne. Littafin da ka zo ka karanta maganar magabata kan wake wa yake ijtihadi, su zo su tattauna wannan magana a ilmance. Wannan haka ba da ragifin suna da yawa.
Malam Anwar, Allah ya saka ma da alkhairi kuma Allah ya yafe ma. Ka ga yanzu sunayen waɗanda ka karanto, kace Dr. Aliyu kace ko Waziri ko Dr. Jamilu Waziri.
Eh.
Wallahi summa tallahi, kana ji, wallahi ban saurare su ba. Wallahi wallahi ban saurare su ba. Allahumma sai dai wani audio da Dr. Idris ya zo ya danna a peji. To ina shiga in ji me zai ce, na ji ya kawo nan wata murya. Ban san ko ta waye ba daga ciki, wanda na ma manta abin da mai shi yake cewa, amma wallahi ban saurare su ba. Wallahi wallahi ban saurara ba, wallahi ban ji ba. Kuma ka sa abin da yasa ban ji ba? Assalamu alaikum. To ina ganin
Wa alaikum assalam, shafi, ina jin ka.
Ka san abin da yasa ban ji ba?
Na'am.
Wato saboda na san ba za su iya bani amsar abin da nake nema ba ne, wallahi shi yasa ban ji.
Wallahi shi ne kawai, shi ne kawai.
Shi yasa Saboda kana ji, idan kana magana, kana magana ne da ahalin abu.
shi ne kawai. To
Ai dakta shari'a ai ya karanta ai, ni kuma ɗalibin shari'a ne. Shi dakta ai ya ji yaren da nake yi. To duk ciki ba mai iya zuwa ya je nan ya bani amsa. In kuma akwai, to ni da nake sa number waya, ai baka da buƙatar wai ka je ka sa wata kyamara a wannan. Ai inda na faɗi abin za ka zo ka titsiye ni, a gane cewa ƙarya nake, a gane cewa jahilci A gane cewa ba daidai ne ba, to shine ka cika.
Baka buƙata. Ƙarya nake yi. Gaskiya ne.
Amma ta yaya zan zo na yi zama na sa number waya, na fi awa 2 ina ɗaukan kira, ka ƙi ka ɗauka, ka titsiye ni, sannan wai ka tafi gefe kana ihu, sannan wai na bi ka in saurare ka in baka amsa? Ba ni da wannan lokacin. Eh, ba ni da wannan lokacin. Shi yasa wallahi har yanzu ban ji ba.
Ba ma inkarin wani zai maka raji, wallahi ba ma inkarin wani zai maka raji, ba ma taɓa inkarin wannan.
Ai kana ji-
Muka haka muna kasuwanci kenan. Duk wani ke da radin da zai maka radji, amma ya zo abin gaban da kai magana kai, ya zo ya zamna ya yi raddi kai da ya kuskurtar da kai ma shi ne kawai. Ko kuwa a Dr.
Idan na fahimce ka, kana ji, idan na fahimce ka.
Idris Kabi ya yi kuskure abin da ya gaya ma yaro, ya kamanta yaro isharin yaron da Malam Bakar Gumi. Wannan shi ka wannan shine abin da mutane al'umma ke son su sani. Wannan shine kawai.
A'a, gaskiya ne, kana ji.
Wannan shine kawai. Amma a ji a buga nan, a buga can, a buga can, wani ya kafa kamera, kakanin kana zamne suna kallon ka, ba za su buga waya ba. To wannan munafinci ne.
To, kyauta.
Munafinci ne.
Amma dai kana ji.
Ilimi amana ne.
Assalamu alaikum.
Da haka abin da kake da shi zaka fani cikin wannan ilimin ka faɗi, amma in ba ka da abin da ka fani cikin wannan ilimin ka bar shi. Sha wuce, sha wuce wurin. Ba mutumin da baya kuskure. Ba mutumin da baya kuskure sha Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kawai Allah ka shi wurin kurakurai.
To amma ka san wani abu da yake faruwa? Eh, amma ka san wani abu da yake faruwa?
Amma duk wani malami kai ka ce malami ne kana karantarwa, to wata rana ka shi da baka, ka yi kuskure cikin maganar ka, ka yi komar. Amma ana so a mai da wani malami cikin malumma shi ya zama masu mai baya kuskure, shi ya yi ma mutane raddi, ya kira mutane suna, amma shi a zana mai raddi da cikin littafi a kuma shigo gari da wa.
Assalamu alaikum.
Bayan Allah mu ji tsoro Allah. Wallahi abin da muke yi har da Allah dan sai a gaban Allah da wannan maganganun muke faɗi.
Mala Anwar.
Iyaka shi wannan shi ne abin shi ne guri na.
Assalamu alaikum.
Wai yanzu kafa kamera.
Assalamu alaikum. Mala Anwar.
Wa alaikum assalam. Na'am Sheikh.
Eh, Mala Anwar, ka yi haƙuri. Dukkaninsu da ka gansu uwana ne.
Na
Kuma dukkaninsu da
Wannan haka ne, malam.
Wato ɗalibai ne abokaina. Kuma ni
Shi ba su daki wannan ba, malam, ba su daki shi haka nan ba.
Ka ji, ina yi musu uzuri. Ai matuƙar kana tare da dakta, wani ya zo ya taɓa dakta, in baka fito ka kare shi ko ta ƙarya ne ko ta menene ba, to kai ɗin kuma za ka samu matsala da shi. Shi yasa ka yi musu uzuri. Allah ya fi mana da ni da su gaba ɗaya. Amma dai kana ji?
Amin.
Amma dai kana ji, babu yanda za a yi na karatu na sa namba ka ƙi kira, ka tiƙe ni a gaban al'umma, na ɗauko littafi na karanto, na ce kaza kuskure ne, sannan baka kira na ba, wai ka je gefe kana haushi, wai na je na saurara. Baran taɓa saurara ba. Ai inda ma mutum ya cika da ya yi irin na dakta. Kwanaki da na zo ina naƙasha ine wa dakta raddi, ai da
Allah samu dace, Allah muna gaba katari.
Ai da kansa.
Wannan shine iyaka abin da gudana tsakanin wannan vision da yaron yayi.
Allah ya sa
da muka zo muka yi magana, ma wallahi insha Allah.
A yanzu ina dan roƙon nan wata alfarma da Allah, irin wa'annan yaran da Allah duk abin da za su faɗi da Allah.
A wallahi shek, na ta sami wa ta'a. Wallahi sami wa ta'a, na ji ko na bi wallahi.
Yawa.
Wallahi na
Saboda kaga akwai malama masu hankali. Akwai malama masu hankali da suke bibiyan mu. To abin da suke so su ji shine magana ilimi, magana dattako, magana hankali. Amma duk wata magana ta hauka, duk wata magana ta jahilci, to in suka ji ta a cikin fejinmu, wallahi ba za su so ba. Su ne mana kallo muna tattaunawa ne, muna raddi da ilimi. To in suka ji saɓanin ilimi, za su yi takaicin bin mu. Shi yasa wannan shine abin da nake roƙon Malam Anwar, kuma Malam Anwar ya yadda da abin da na kawo a matsayin shawara. Shi yasa kamar yadda na faɗi, wallahi ni ban bibiyi kowa ba, dan na san duk ciki in dai mutum zai ji tsoron Allah, to ba zai goyi bayan dakta kan abin da ya ba na dangantawa wannan yaron ijtihadi da ambatarsa da mujtahidi. Duk da yake cewa akwai waɗansu jahilai suna cewa wai ba inda ya ambace shi da mujtahidi. To idan an jima insha Allahu ƙarfe 9 ku zo nan za ku ɗau karatu, ku zo nan za ku ɗau karatu. Wato duk lokacin illa shi yasa na ce daktan nake so shi yayi magana, saboda shi ya karanci shari'a, shi ne malamin shari'a, ni ne ɗalibin shari'a. Shi yasa duk wanda zai yi maganar, zai yi magana ne bisa jahilci, zai yi magana ne bisa son zuciya, saboda magana ce ta shari'a. Abu ne wanda ya shafi usulul fiqh. Cewa wai dakta ba inda ya kirawo shi da mujtahidi, jahili ne zai faɗa ka wanda baya fahimtar dalalatul alfaz. Wato akwai wani abu a ilimin usulul fiqh wanda insha Allahu zan binkita, ban sani ba haka cikin littattafai na zan iya samun wannan batu. Akwai wani abu cikin usulul fiqh da ake ce masa addilala ko addalala. Addilala yanda suke ta'arifin sa shine kaunu shay'i bihaythu yalzamu min al-ilmi bihi al-ilmu bi shay'in akhara. Wannan shine addilala, kaunu shay'i bihaythu yalzamu min al-ilmi bihi al-ilmu bi shay'in akhar. Kasancewar abu ta yanda sanin wannan abin shi na farko, to a san wani kuma yana lazimtuwa. Abu na farko shine addal, sa'annan akwai almadlul. Akwai addal, akwai almadlul. Wato wannan wani abu ne, to sanin wannan abin yana lazimta kuma dole a san wani abu daban. Wato in kai amfani da wata kalma gata, to amfani da wannan kalmar ita karan kanta yana lazimtawa kana nuni ga wata kalma kuma a san wata kalma a cikin abin da ka sani na addal. Dole akwai almadlul. Shi yasa suke taqsimin addilala zuwa kaso uku. Suka ce akwai almutabaqa, suka ce akwai at-tadammun, suka ce akwai al-iltizam. Guda uku ne. Wanda addilala ko in ce al-mutabaqa yanda suke faɗi kamar nunin lafazi ga abin da aka sanya wannan lafazin domin sa.
Lafazi ya nuna wani abu wanda an sanya wannan lafazin ne domin wani abu ya dace da wannan abu kenan, shine mutabaqa. Kamar yadda suke faɗi musamman ɓangaren mantiki, duk da yake dai usulul fiqh daman yana da irin wannan, kamar dilalatul insani ala hayawanin natiq. Idan aka ce al-insan, wannan lafazin abin da ya nuni shine dabba mai magana, hayawanun natiq, kaga da shi yayi mutabaka. Sa'annan kuma akwai at-tadammun, an gane dilalatu tadammun, wanda shi kuma lafazi ya nuna wani yanki na abin da aka sa wannan abu, wannan lafazi domin sa. Kamar ala sabilil misal dilalatul insan ɗin dai ya nuna kawai iyaka hayawanun ko iyaka natiq kawai. An gane, kaga at-tadammun kenan, abin da shi wannan lafazin ya kunsa, abin da shi wannan kalmar ta kunsa, wani yanki daga wannan abu shine at-tadammun. An gane, saboda mutum in aka ce al-insan ya ƙunshi wani yanki na an-natiq ko kuma ya ƙunshi wani yanki na hayawan. Sa'annan kuma sai kuma dilalatul iltizam, wanda a shine zaka gano Dakta ya ambaci wannan jahilin da mujtahidi. Shi kuma wato dilalatul iltizam shine dilalatul lafzi ala lazimi ma'anahu, dilalatul lafzi ala lazimi ma'anahu, wannan shine dilalatul iltizam. An gane dilalatul iltizam, an gane dilalatul lafzi ala lazimi ma'anahu, lafazi ya nuna lazimin ma'anar abu kaza ake nufi. Kamar yanzu ka ce yayi ijtihadi, to lazimin wannan yayi ijtihadi, laziminsa shine mujtahidi ne shi. An gane? Ɗalibai ne suke ganewa, shi yasa daktan za ku bari yayi magana, shi yake fahimtar yara. Cewa yayi ijtihadi, dilalatul iltizam, dole ne yaron nan mujtahidi ne, dole ne mujtahidi ne. Kai dan ma ka gane cewa yayi ijtihadi, dan ma ka gane irin ijtihadi dai da ake a shari'ance a ilimance, sai ce kamar yadda Malam Abubakar Gumi yi. Wannan ƙarina ce ƙawiyya wacce take nuna irin ijtihadi na shari'a yake nufi, wa'inda ƙara'in suna daga cikin abin da suke taimakawa, kamar yadda malama suke da wata ƙa'ida cewa wannan ya salamu kaji cewa qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu, afwan, akwai wata ƙa'ida dai mai kama da haka. An gane, wato wata ƙarina idan aka yi saɓani, wane ya ce abu kaza ake nufi, an gane, sai wane ya ce abu kaza ake nufi, to ƙara'inu siyaq da yake ɗin nan akwai wata ƙarina a siyaƙin maganar da ta nuna, to in wani ya ce ba haka ake nufi ba, to wannan ƙarina za ta rajjaha cewa kaza ake nufi. Shi yasa idan an jima dai ku tara insha Allahu. Shi yasa kamar yadda na ce, wato wayanda suka san usulul fiqh su ya kamata su yi magana da kun bar daktar. Shi yasa wala ban saurari kowa ba, dan na san ba mai iya ban amsa, wallahi wallahi na san ba mai iya ban amsa, kuma ba mai iya naƙashe mas'alar ya fita da kare Dakta. In dai zai yi munakasha ilmiya, dole ya kuskurantar da Dakta, dole ya yadda Dakta ya kunno wa tafiyar sunna, ya kunno wa tafiyar sunna illa ta hanyar kaɗo wannan jahili mai fikirar Boko Haram. Dole sai dai in son zuciya za ka yi, in ma za ka iya naƙashe wannan abu. Shi yasa wala ban saurari kowa ba, kuma ba saurara ba. In kana so in saurare ka, ka bugo waya ƙarfe 9, zan baka dama. Kowaye kai zan baka dama. Ai jama'a suna sauraro. Kuma kada na ji Wani ya mun waya wai ko a kira malaman Kano a gaya musu. Malaman Kano ne za su hana ni buɗe littafi? Ai ba malami a Kano da zai ce Alkanawi kakka buɗe littafi. Babu shi. Wani malami ya ce Alkanawi kakka buɗe littafi, babu shi. Kuma wato wani abu yanda kawai kila marasa gaskiya ne suke kawo shi, ko kuma ma'abota son zuciya, ko kuma marasa hujja. Abin ana kamar alakanta shi da Kano da wani waje. A'a, ni yanzu ɗin nan ai ba a Kano na karatu na jami'a ko wani wannan ba. Tabbas na yi tahfiz Gwani Ɗan Zarga a Kano. Daga nan na fara legal, iyakacin legal ɗin ma free na yi. Free na yi ma, daga free ban ci gaba ba. Sannan na tafi na je Nijar, ina da malami a Nijar, Ahlus Sunna Bahaushe. Na zauna a Soni Markaz, Grand Marché kenan. Na zauna a wani waje da ake ce masa Alwafa, akwai wani Malam Harisu. A nan cikin markaz ɗin ina da ɗalibai, kuma shi ma ya koyar da ni, malami na ne. Har ya kai lokacin da aka zo neman malami a wata makaranta, ya ɗauke ni ya tura ni ina karantarwa a wannan makarantar a dai kusa da masallacin Kaddafi, can wajejen Giran Marshe. Tun na zauna a nan. Sannan na tashi na je cikin Yarabawa, waɗanda sa'annin Dr. Sani ne wa'yansu, wa'yansu kuma gaba suke da Dr. Sani, sun koyar da ni. A nan na ƙara fahimtar manhajin Ahlus Sunna. Shi yasa kaga duk wani malami da kake gani ko ka ce a Kano, zan ce ma malami na ne da nufin girmamawa, cewa wannan malami na ne da nufin girmamawa, da nufin yanda kuma yake da sabiƙa a kaina, yanda yayi wa tafiyar sunna hidima, to da wannan ne kawai. Amma ko da nufin cewa na zauna a gabansa na yi karatu, ko da nufin cewa ga wani malami na a nan a Kano, don haka yanzu a je a gaya masa ya hana ni buɗe littafi, ya hana ni wa Dakta raddi, ai ba zai yiwu ba. Akwai dai waɗanda muka girmama kuma muna girmama su har yanzu, wanda suna danne mu. To amma yanzu mun zo gaɓar da su ma su yi haƙuri. Yanzu na fara ne ba dan na daina ba, tunda dai na ga har akan fifita maslaha ta shakhsiya a kaɗowa sunna mai fikirar Boko Haramun, to wannan ban san illar da za a haifar ba nan gaba. A manta da dattin da ke tattare da wannan, a kaɗowa sunna mai fikirar Boko Haramun a bashi matsayin mujtahidi kawai saboda yana goyon baya ko saboda yana irin abin da ake so, amma ba ilimi ne da shi ba. In muka haka ai mun ci amanar addinin, mun ci amanar sunnar ai. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Sai Allah ya kai mu ƙarfe 9 in Allah yadda na dare, ɗalibai kuma tsohon Allah ya yadda. Nan nake sa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.